Masu kallon mu, yanzu ana gaggauta aikin gina sabon yankin Xiong'an na lardin Hebei domin ragewa birnin Beijing nauyin gudanar da wasu ƙananan ayyuka, ta yadda birnin zai ci gaba da riƙe matsayinsa na fadar mulkin ƙasa. A sa'i ɗaya kuma, a tabbatar da bunƙasar yankin Xiong'an mai inganci da gudanar da harkokin yankin da fasahohin ci gaba na zamani. A halin yanzu, an riga an sauya matsugunin wasu hukumomi da kamfanoni da kuma makarantu zuwa yankin Xiong'an bisa shirin da aka tsara, a yayin da ake ci gaba da gina yankin. Gaba ɗaya an zuba jarin kuɗi yuan triliyan 1 a sabon yankin, tare da gina manyan gine-gine sama da 5,300. Baya ga bunƙasar tattalin arziki, ana kuma inganta aikin kare muhallin halittu a sabon yankin Xiong'an, kamar kyautata muhallin kogin Baiyangdian. Ana ƙoƙarin kafa sabon yankin Xiong'an a matsayin wani birnin da ke jin daɗin aiki da kuma zaman rayuwa a ciki. Ana inganta ayyukan samar da gidaje masu inganci da tabbatar da zaman jituwa a tsakanin al'umma a cikin unguwanni da kafa unguwannin da mutane za su ji daɗin zama da dai sauransu.